Ina son ka ɗaga kanka ka kalli mafi yawancin ƙasashen Larabawa yanzu da shugabanninsu, waɗanda kake ganin in an ce hayya alal jihad su ne za su amsa, amma gashi an yi hayya alal jihad alal Islami wal musulmi na sun ja baki sun yi shiru. Yau shekara nawa ana kisan musulmi, al'ummar jinin Larabawa a ƙasar Filistin? Har yau shugabanninsu guda nawa ne suka yi magana? Wannan na daga cikin makircin da aka bullo musu, shine sai a haɗa ka da mace. Ɗauki Sarki Husaini na Jordan. Sarki Husaini na Jordan, matar shi Kirista ce. Ya tafi aikin soja, koyan aikin soja a Ingila, aka makala mishi budurwa. Ya dawo ya zama ƙwararren soja. Ana sa rai za a waye gari wata ran shi zai zama shugaban ƙasar. Me yasa? Saboda uban shi ya taɓa wa Kiristocin duniya wani laifi, sai suka ce za su rama, amma a fakaice. Sai suka ce suna da long time plan, suna da wata ajanda wadda za su bi ta a hankali, komai daɗewa sai sun cin mata. Shine Papa Roma ya yi ƙoƙarin ya je ƙasar Jordan tun a wancan zamani, sai Sarki Talul, mahaifin Sarki Husaini, kakan wannan sarkin na yanzu, sai ya hana shiga. Ya ce ƙasar shi ƙasar musulunci ce, Papa Roma ba zai zo ba. Sai suka ce a rabu da shi. Sai tura ɗan shekaratun soja a Ingila. Sai aka ce ba wannan ne uban shi ya hana Papa Roma ya je ƙasar ba? Sai aka ce an gama da shi, tunda har yadda ya turo ɗan shi karatu nan. Sai aka makala mishi kyakkyawar baturiya budurwa, ta mishi ladabi, sai na ce ita zai aura. Duk ina Larabawa kyawawa da suke ƙasar Larabawa, waɗanda suke sallah suna salati, jinin Banu Hashim ne a jikin shi, ma'ana dangin uwa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ce a'a, shi dai wannan baturiya ita yake so, sai ya auro ta. Da ya auro ta, ta zo ta musulunta ma, ta ce ba za ta musulunta ba. Ba daɗe ba sai mahaifin shi ya sa kai sai ya mutu. Sai waye gari shine sarki, matar shi kuma kafira ce wadda ta zo ta yi wa mutanenta aiki ne a gidan dama. Saboda haka me ya faru? Tana nan sai ta haifi ɗan farko, sai sa mai suna Abdallah. Sai aka ce mata ta ƙara haƙuri dai, akwai sauran lokaci. Bayan lokaci Sarki Husaini rashin lafiya ta kama shi, sai aka ɗauke shi aka sheƙa da shi Ingila. Da aka sheƙa da shi Ingila, suka gama jagwalgwala duk abin da za su jagwalgwala a jikin, sai suka ce mishi ba zai wuce wata 2 a duniya ba, don haka in yana da wata wasiya za su kai shi gida ya je ya yi ta kafin ya mutu. Ya zo ko ya faɗi duk abubuwan da zai, shi kenan ya koma daga baya ya rasu. Yana rasuwa sai aka ɗauki Sarki Abdallah, sai aka ba shi sarauta a lokacin shekarar shi 32. Shi kuma matar shi Balarabiya ce amma Kirista ta Filistin. Don haka sai ka duba yaro ɗan shekara 31 an ɗauki gabjejiyar ƙasa ta musulunci an bashi, tsakanin kafirar uwa da kafiran mace. Ko uwa kake da ita yanzu wadda take son fim ɗin Ibro, matarka tana son fim ɗin Ibro, ba kai saka sarrafa gidan daga kallon Ibro ba. Uwarka na son kallon Ibro, matarka na son kallon Ibro, to ko limamin juma'a ne kai, sai dai ka fito sallar juma'a kaya abin da za ka yi, amma a gidan da ya fi ƙarfinka. Dan in za ka yi wa matarka barazana, uwarka fa za ka iya fitar da ita daga gidan?